Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da warhaka. To, a yi haƙuri da rashin ji na kwana biyu, yau da gobe sai Allah, jiki da jini. Na ɗan shiga da bubi ne, amma insha Allah ga na dawo kuma zan ci gaba da kawo labari kamar yadda muka saba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe kashi na 38. Tabbas in dai ba idanuna ne suka gano mana abin da ba shi ne ba ko kuma suka samu matsala gaba ɗaya. Abin su a yan mijin Hajiya Muhibbat ɗin dai na gani. Sai dai me ya haɗinsa da zinariya, kuma a ina suka haɗu da shi? Idan ban manta ba, na taɓa jin Hajiya tana cewa mijinta ba mazauni ba ne, wanda yana shafa tsawon lokaci ba tare da ya zo gida ba. Na gyara zama ina ƙara yin zurfi a cikin tunanin da nake yi tare da yin nisan kiwo cikin nazari. Ta ina zan fara wannan yaƙin balle har na ci galaba? Akwai tarin abubuwa a gabana da nake son cimma a cikin rayuwata. Hakika sai yanzu na yarda da karatun da Amira take biya min na cewa dukkanin maza halinsu guda ne, wanda hakan yake nufin kowane gauta ja ne, sai dai wanda bai ji rana ba. Na tashi na gabatar da sallar isha, na zo na shirin kwanciya, sai dai baccin ya ƙi zuwa. Haka ne ta juye-juye har zuwa lokacin da bacci ya nasara sace ni. Kamar a mafarki na soma jin tashin sauti yana tashi daga cikin ɗakin, wanda hakan ya tilasta min buɗe idanuna tare da sauke su akan Sha'awanatu da muke ɗaki ɗaya da ita. Zaune take akan katifarta tare da wani saurayi suna manne da juna kamar za su haɗiye junansu. Kankana ne a gabansu, yana yanka da wuƙa yana bata a bakinta yayin da take wani lumshe idanu tana gantsarewa. Tsam na tashi tsaye ina rarumo hijabina na mai da shi jikina, wanda hakan ya sa hankalinsa karkatowa gare ni. Sha'awanatu ta buga wani uban tsaki tare da kawar da kanta gefe. Wane ne wannan Sha'awanatu kika shigo mana da shi har cikin ɗaki? Kamar wacce take jira na ce kule ta ce da ni cas. Aiko ta miƙe ita ma tana mayar mana da martani a zafafe. Amma dai kin san da cewa ina da cikakken iko a cikin ɗakin nan ko? Tunda kuɗi nake biya na haya, ba kyauta nake zaune a ciki ba, ba kuma alfarma ake min ba. Yadda kike zaman kanki haka ni ma nake zaman kaina, babu ruwan wani da wani kamar yadda babu ruwan biri da gada. Ina da iko na kawo duk wanda nake so a cikin ɗakin nan, a duk kuma lokacin da nake so, kuma a duk sa'ilin da na ga dama idan buƙatar hakan ta taso. Kalamanta suka ɗura min takaici a cikin raina, na cika na yi fam. Au, haka ma za ki ce? Amma kin san da cewa ai ba ke kaɗai ce ba kike da iko da ɗakin. Akwai haƙƙina da hakan zai tauye min. Shin baki tunanin hakan ba? A lokacin da ƙaramar curin ƙwaƙwalwar kanki take miki saƙa da mugun zare? Su haƙƙi manya. To ke kina ma tunanin har wani haƙƙi kike da shi a cikin gidan nan? Ai yanzu kuɗinki shine mutuncinki. Tun da biya nake kamar yadda ke ma kike biya. Da haka ina da lasisin kawo duk wanda nake so. Kalamanta suka sa zuciya ta ƙara tanzira, raina ya ci gaba da tafasa. Na cije leɓe na kafin na ce, ai kuwa zan baki mamaki, don wannan ƙaton gardin ba zai kwana a cikin gidan nan ba. Idan kuna son aikata baɗala ku tafi can wani waje ku je ku yi, amma dai ba cikin ɗakin nan ba. Ai ko kin yi kaɗan ki koran min kwastoma. Ko dan kina baƙin ciki da farin jini na, ban kasance irin ki karfa da kokare baya zuwa ɗakin nan da suna ya zo wajenta ba. Ban tanka mata ba, na soma waige-waige, can na hango wuƙa da suka yanka kankana, na yi hanzari na je na ɗauke ta. Kai, za ka fita daga ɗakin nan ko kuma sai na yi maka mummunan lahanin da ko uwa da ta haife ka in ta ganka ba za ta shaida ka ba. Ku je can wani wajen ku haɗu, amma cikin ɗakin nan da ya kam sai dai gani sai hange. Ki amata la'anya, kina da hankali kuwa? Wuƙa ce fa kike ɗauke da ita. Na juya ina nuna ta da wuƙar. Idan kika ƙara ɗaga ƙafa kika yi taku ɗaya sai na daɓa masa wuƙan nan. Ke ma kuma in miki rauni, sannan daga ƙarshe na kashe kaina. Dukkan mu uku mai asarar rayuwarmu. Cak ta tsaya inda take ba tare da ta motsa ba, ganin yadda na furzar da zancen babu alamar wasa a tattare da ni. Na nufi saurayin nata da ke tsaye cike da tsoro yana ƙiƙifta idanu kamar shege a yayin rabon gado. Yana ja da baya ina nufasa gadan-gadan har sai da ya kai ƙarshen ɗakin. Sha'awanatu ta ɗora hannu a ka ta soma kurma ihu da kururuwan neman agaji. Kankace kwabo mutane suka cika gidan har da Hajiya Babba. Lafiya Amatullah, me ke faruwa? Hajiya Babba ta jefo min tambayar yayin da take ƙoƙarin ƙwace wuƙar da take hannuna. Na turje ina faɗin, Hajiya ki banni, ki banni na koya masa hankali. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba sai da ta karɓi wuƙar daga hannuna. Wai me yake faruwa ne? Hajiya Babba ta ƙara maimaita mana tambaya a karo na biyu. Sha'awanatu ta kwashe komai ta sanar da ita, sai da ta gama sauraron ta kafin ta waigo gare ni. Duk abin da ta faɗa haka ne? Ban iya amsa mata da kalmomin baki ba, illa gyaɗa kaina kawai da na yi alamar eh. Dan cikin abin da ya faru babu wanda Sha'awanatu ta rage bata furta ba. Kai Solo biyo, zo ka fice daga ɗakin nan. Hajiya Babba ta yi zancen tana saita saurayin hanya.
Cikin rawar jiki ya fice. Haka ta sallami kowa daga cikin ɗakin, aka fice ana ta ƙananan surutai da yama ɗiɗi. Ke sha'awa na kin gani nan da kike ji da gani? Duk yadda na yi ƙaurin suna a haɗa gurmi, to ba na son abin da zai ɗaga min hankali. Ɗakin nan kin san da cewa ba ke kaɗai kike rayuwa a cikinsa ba. Don haka duk wani baƙon da zaki to iya kasa wuni ne babu kwana. Amma Hajiya, ita baki duba abin da ta yi ba sai ni? Shin idan ban kawo kwastoma na cikin ɗakin nan ba, ina kike so na kai shi? Sha'awa ta yi zancen tana ɗaga murya, wanda ina da tabbacin shi ya fusata Hajiya Babba ainin. Matuƙar kina ƙaunar ci gaba da zama a cikin gidan nan, to ya zama miki tilas ki bi dukkanin umarni da sharaɗin da na gindaya miki. Idan kin ga ba za ki iya zama ba, ga ƙofa na, sai ki haɗa kayan ki san inda dare ya miki. Ta yi shiru ba tare da ta ce kanzil ba, har Hajiya ta gama zancenta ta waigo gare ni. Ke kuma zan ja miki kunne a karo na farko, kuma wanda zai kasance shine na ƙarshe. Kar ki ƙara yin gangancin ɗaukar makami a cikin gidan nan. To, kawai na amsa mata da shi a taƙaice. Ta juya ta fita ba tare da ta aje wuƙar da ke hannunta ba. Kallon kallo muka yi wa juna ni da Sha'awanatu, kafin na wuce zuwa makwanci na kwanta raina a jagule. Yana ta jira na ji ko za ta kunna sautin da ta yi ikirarin cewa ba ta iya yin bacci ba tare da ta kunna ba, sai na ji shiru kamar malam ya haɗiye shirwa. Na yi kwafa ina gyara kwanciyata tare da ƙara tabbatar da cewa wargi ma waje yake samu, kuma maganin biri karen maguzawa. Ban iya rantsa ba sai da dare ya raba sosai, sai faman juyi nake na kasa bacci. Gaba ɗaya bana jin daɗin komai, raina ya gama jagulewa yayin da zuciyata ta lalace ainin. Kwafa ne ina tashi na zauna, duk da kuwa duhun da ya mamaye cikin ɗakin nan, sai dai hasken farin wata yana hasko cikin ɗakin daga tagar da yake a buɗe. Karatun Ƙur'ani na soma yi, dan sauti na baya fita har ya soma fita. Na ɗau tsawon lokaci ina karatun, har sai da na ji wani sanyi yana ratsa min zuciya. Sai da na yi sallah asuba kana na kwantar da haƙarƙari na, wani bacci mai nauyin gaske ya ɗauke ni. Sosai na yi baccin, ban farka ba sai da hantsi ya fito. Ina buɗe idanuna na ga rana ral ta galle. Na yi zumbur ina miƙewa tare da mutsaka idanuna don tabbatar da sahihancin abin da nake gani. Tabbas rana ta yi, saboda yadda ta galle haske da zafinta ya mamaye ko'ina. Nazarin kallabina na ɗaura, na saka hijabina, na ɗauki buta na fito na wanke fuskata da bakina, na mai da ita cikin ɗaki. Kana na fito. Yana fitowa muka haɗu da Zinariya. Muka sakarwa juna murmushi kafin na ce, ranki ya daɗe, kin tashi kenan? Sai yanzu taki safiya ta yi kenan? Ta yi miƙa kafin ta ce, wallahi ke dai bari, daren jiya ban samu na yi bacci da wuri ba. Na tsaya yin waya ban yi aune ba sai da lokaci ya ja. Kin gani nan sai yanzu na samu damar tashi da kyar. To Allah dai ya sa kin yi sallah. Ta taɓe baki. So nake na yi yanzu idan na yi wanka, in na ci abinci sai in samu in sallah. Dan ina jin sallar daren jiya ma ban yi ta ba na bige da yin waya. Sallah kike haɗa wa kanki haka? To ya zan yi Amatullah, ayyuka sun min yawa. Dole wani abin sai ana ajiye shi a gefe, idan aka samu sarari sai a ɗago shi. Na yi shiru don mamaki da al'ajabi ya hana ni furta ko da kalma guda. Sai da na sauke ɓoyayye ajiyar zuciya kana na samu lasisin faɗin, ya dai kamata ki samu ki sallah. Ni na fita wajen aiki. In kin da za mu magana. Na murmusa, akwai zance a bakinki na ga alama. Sai na da ɗin kawai sai mu tattauna. Ta fashe da dariya tana tafa hannu. Ban tsaya jira abin da za ta faɗa ba na fice, don ko ban tambaya ba na san cewa na makara. Gudu gudu sauri sauri nake tafiya, ƙafafuna suna sarƙewa tsabar saurin da nake zubawa kamar zan tashi sama. Kamar daga sama na ji an danna mini hon, lamarin da ya matuƙar gigita ni. Na ɗora hannuna a ka tare da rintsa idanuna ina jiran na ji ta inda mota za ta doke ni da yadda Allah zai yi da ni. Ji ne mota bata dake ni ba, hakan ya bani ƙwarin gwiwa buɗe idanuna don ganin abin da yake wakana. Take idanuna suka sauka akan fuskar Saif wanda ke tsaye a gabana, ya zube duka hannayensa a aljihun wandon suit ɗin da ke jikinsa. Idanunmu suka sarkafe cikin na juna na tsawon wasu daƙiƙu kafin na yi ƙarfin halin janye nawa gefe guda. Amatullah ko? Na gyaɗa masa kaina da hakan ya bashi damar ci gaba da magana da yake kamar an yi masa dole ko kuma mai ciwon baki. Da kin daina wahalar da kanki kina yin sammakon zuwa wajen aikin da ba zai amfane ki da komai ba. Da zan baki shawara ki ɗauka da na ce tun wuri ki ɗauke ƙafarki daga zuwa cikin wannan gidan. Na cire kaina ina kallon sa, sai dai kwarjininsa da cika ido ya ki bani damar yi masa dogon kallo. Me kake nufi da waɗannan maganganun naka? Ina nufin ba za ki taɓa samun gurbi a zuciyoyin mutanen da suke rayuwa a cikin wannan gidan ba. Ba ki da tarbiyya da nagarta da ya dace ki kasance a kusa da mu, kasancewar ki mai zaman kanta kuma a cikin gidan magajiya cikin tsakiyar karuwai da 'yan daudu.
Wanda babu abin da suka sa a gabansa face saɓon Allah da kauce koyarwa annabinsa. Hawaye suka ciko min kurmin idanuna saboda zafin kalamansa da na ji. Kaina na ƙasa da hakan ya ba hawaye na damar kwaranya, na kuma gaza ikon tsaye da su. Amma ka san cewa kowane bawa da irin nashi salon ƙaddara da Ubangiji yake ƙaddara masa ko? Dan kafin na gama zancen ya ɗaga mana hannu alamar baya ƙaunar sauraron ragowar zantukan nawa. Allah baya taɓa ɗora bawansa abin da ba zai iya ba. Kuma duk wani abin alkhairi da kika ga ya samu bawa, to daga Allah ne, aka san hakan kuma daga ‘yan adam ne. Jinjina kaina ne ina haɗiye kukan da yake ƙoƙarin kubce min. Na kai hannu na kauda hawayen da suka ɓata min fuska, kana na furta duk kalamanka babu kuskure a ciki. Amma ka roƙi Allah kar ya jarabce ka da abin da ba za ka iya ba, kuma baka taɓa tsammanin tsinta kanka a cikin irin rayuwar ba. Yana dasa aya a nan na juya na bar shi a tsaye a wajen. Na karya kwana da za ta sada ni da gidan. Baba mai gadi na iske zaune a bakin gate ɗin. Na durƙusa har ƙasa na gaida shi, ya amsa min cike da kulawa. Ban bari mun yi wani dogon zance da shi ba na tashi na shige cikin gida. Babu kowa a falo, don haka kai na tsaye na wuce ɗakin Atine. Na shiga cikin banɗaki na kulle kaina, na jingina jikin ƙofar banɗakin yayin da wasu hawaye masu ɗumi suke fanfalaki akan kunci na suna zarcewa har zuwa saman haɓata. Tabbas juyi juyi ce, in ji kwaɗo ya ce wash da ya tsinci kansa tsindan a cikin ruwan zafi. Hakika takan zo a kowace irin siga ba tare da ta yi la'akari da raunin mutumin da za ta faɗa a kansa ba. A zamanin baya idan wani ya kalle ni ya ce wannan yarinya za ta iya sa kafa ta bar cikin gidan mahaifinta ta shiga duniya ta yi zaman kanta. Ilahirin mutanen da suka san ni kuma suka san wace ce ni, sai sun yi haɗaka sun yi taron dangi sun karyata abin da ya furta cikin babban murya. Sai gashi kaddara ta jefo ni cikin duniya da babu kulawar uwa balle uba, babu mai tsawatarwa balle kwaɓa, babu mai hana ki balle ya saka ki. Duk abin da kika ga damar aikatawa shi zaki, babu mai tambaye ki dalili balle har ki samu tagomashin shawara. Babu tsawatarwa iyaye balle dangi, babu mai tankwara ka balle ya tursasa ka kai abin da baka yi niyya ba. Ko a cikin mugayen mafarkan da na shedan bai taɓa kimtsa min cewa wata rana zan yi zaman kaina ba, balle har na kwana na tashi a cikin gidan karuwai. Zazzafar iska mai ɗumi na fesar daga bakina ina sulalewa ƙasa ne zaman dirshan yana wani irin kuka mai rauna zuciyar mai saurare. Hakika sai yanzu na ƙara yarda cewa babu abin da ya kai mutuwa tonon silili da ban ka ɗora faffan sirrukan da ta sanya a faifai ta raba a duniya. Yana da yakinin da abana yana raye a cikin wannan duniya da ban tsinci kaina a wannan rayuwar ba. Ko da kuwa kaddara ta jawo ni, to tabbas ba zan yi nisan zango a cikin ta ba. Dan ina kukan hawaye suna zuba har sai na koma yin kukan zuci. Saboda hawayen sun tsaya sun kafe kamar rijiyar da ruwan cikinta ya kafe na tsawon shekaru masu nisan zango. Jin da nai ana kwankwasa ƙofar banɗakin shi ya fargar da ni na dawo cikin hayyacina daga tunanin da na yi nutso a ciki. Da kyar na iya miƙewa akan ƙafafuna saboda ciwon kan da lokaci guda ya rufe ni har ya sauka min da zazzaɓi mai zafi a cikin jikina. Sai da na wanke fuskata kafin na buɗe ƙofar, na haɗa ido da Atine, na yi saurin kawar da na idanun daga gare ta yana ƙoƙarin fitowa daga cikin banɗakin. Na ce, ina kwanan mu, mun tashi lafiya? Ban damu da sai ta amsa min ba, na sa kai zan wuce. Ta jawo ni na dawo baya. Me yake aikata a cikin banɗakin da kika shiga kika kulle ƙofa? Har abin da na aikata a cikin banɗakin ma sai na sanar da ke ranki ya daɗe. Ban tsaya na ji amsa da za ta bani ba, na yi ficewa ta daga ɗakin na bar ta tsaye a wajen tana cizon yatsa. Na iske Hajiya Muhibba zaune a falo tare da Sef, da alama wata muhimmiyar tattaunawa suke, ganin yadda gaba ɗayansu suka tattara hankulansu waje guda. Anti, lokaci ya haifa da za mu gaya wa yaya gaskiyar abin da yake san bai dace ba. Ta ya mutum mai iyali zai tafi can wata uwa duniya ya tare shi kaɗai, har ya shafe tsawon wani lokaci mai tsayi ba tare da ya waiwayi amana da yake kansa ba, balle har ya ƙoƙarin sauke nauyin da Ubangiji ya ɗora masa? Anti, idan ma har yanzu wannan abin da ya faru ne a cikin ransa, ai ina tunanin zaki ci albarkacin waɗannan 'ya'yan da kika haifa masa ya sako. Ya rungumi kaddara kamar yadda ke ma kika manta da duk abin da ya afku, kika amshe shi a matsayin miji a gare ki, kuma uba ga tagwayen 'ya'yanki. Cike da gajiya da sauraron sa Hajiya ta ɗaga masa hannu, muryar tana rawa ta ce, sai billahi ya isa haka mana. Ba na son ana tuna min abin da ya riga ya wuce. Hakan yakan jefa ni a cikin wani irin hali. Ina yi wa Saddam uzuri akan komai da yake aikatawa. Ba wai dan bana jin zafin abin da yake aikatawa ba, sai dan kawai ɗorewar zaman lafiya a tsakaninmu da shi, tunda ka fi kowa sanin halaye da ɗabi'un ɗan uwanka. Babu abin da Saddam zai aikata a gare ni da hakan zai sauya matsayin da yake da shi a cikin zuciyata. An tuwa sai yaushe ne zaki daina wa yaya Saddam uzuri akan rashin adalcin da yake a gare ki? Na yarda kina son mijinki, amma dan Allah na roƙe ki da kake bari wannan soyayya ta rufe miki ido. Kar ki bari ta sa ki kasa faɗa masa gaskiya idan ya aikata ba daidai ba. Shi fa zaman aure na mutum biyu ne ba na mutum ɗaya ba. Dole sai kowa ya ba da tashi gudunmawar kafin abubuwa su tafi yadda ya kamata. Anti, ba ni da kowa a duniyar nan da ya rage min face yaya Saddam.
Shi ne komai nawa. Shin kina tunanin bana jin zafin abin da yake aikatawa ne? Waɗannan fa ‘'ya'yansa ne, ke kuma matarsa ce wadda ta sadaukar da komai saboda shi. Kin zaɓe shi sama da kowa, kin zaɓi ki rayuwa da shi har zuwa lokacin da numfashi zai yi ban kwana da gangar jikinki. Ya isa haka sai, na ce ya isa haka. Hajiya ta yi zancen cikin ɗaga sauti tana sa hannuwanta ta toshe kunnuwanta da su. Ka tashi ka fita ka bani waje, ko kuma kai wata magana, amma ba wannan ba, don ba zan iya jura hakan ba. Miƙewa tsaye jikinsa gaba ɗaya ya mutu muris kamar wanda aka zare walaka. A hankali yake motsa leɓensa yana faɗin, shi kenan anti, ba zan ƙara miki wannan magana ba. Dama na shigo na sanar da ke cewar ɗazu na kai Muhammad Sultan filin jirgi. Mun zo tare zai miki sallama. Na ga ku buɗe ƙofa ba, kuma na kira wayarki baki ɗaga ba. Ya ce a miki godiya irin ɗawainiyar da kuka yi da shi tsawon kwanakin da ya a cikin wannan gidan. Yana dasa aya a zancen ya juya ya fice daga cikin falon. Wanda hakan ya sa Hajiya ta dafe kanta cike da damuwa da ta gauraye ta. Saɗar saɗar na sa ƙafafuna na bar cikin falon, na wuce cikin kicin na tare da babu wata alama an ɗaura girki. Na nemi waje na tsaya na rungume hannayena a ƙirjina kafin na soma Safa da Marwa a cikin kicin ɗin. Sadam. Na maimaita sunan a bayyane ina sauke wata goruwa ajiyar zuciya mai nauyin kilo 100 da ɗoriya da ‘yan kai. In dai ta tabbata cewar wanda na gani a fuskar wayar Zinariya shine Sadam mijin Hajiya Muhibbat. Ya yi wa Zinariya alƙawarin durowa cikin ƙasar nan a yammacin ranar Juma'a. Kai kawo me kike yi baki fara harama ɗora abin kari ba? Na jiyo murya a tana ta sauka a cikin ƙofofin kunnuwana kamar sauka a rado. Na ɗaga kai ina duban ta cike da son ƙarin bayani. Fahimta abin da nake nufi yasa ta faɗin, ƙwarai aikin ji abin da na faɗa. Da can wa kika ajiye kike tunanin zai ɗora miki girki ki zo ki ɗiba ki je ki baje akan katifa? Ban ce da ita komai ba, na wuce na so miki kicin ɗora girkin. Ɗan wake ne mai rai da motsi. Na yanka kabeji, tumatir, kukumba, na soya mai ya soyu. Na haɗa komai na jere su akan dining table, kana na zo na durƙusa a gaban Hajiya. Hajiya, ga abin karin kumallo na gama. Amatullah, bana jin zan iya cin komai. Bana jin sha'awar cin dankalin nan, a dai kamun ruwan shayi na sha kawai. Ba dankali ba ne ranke daɗe, ɗan wake ne. Ɗan wake, da maimaita, na gyaɗa mata kai alamar eh. Ai na kwana biyu ban ci ɗan wake ba. Tun wani lokaci da muka je gidan Hajiya ta rabona da cin ɗan wake. Kawo mun nan mu ci tare da sa'ayan, sai ki kai wa Sef nashi. Dan na san yanayin da ya bar nan ba lallai ya shigo yanzu ba. To, na amsa da shi a fakaice tare da tashi na je na kama mata komai gabanta. Na haɗa na Sef kamar yadda ta faɗa, na fita zan kai masa. Yana ta jeranta sallama a ƙofar falon amma ba a amsa ba, kamar yadda ba a fito an buɗe ƙofar ba. Sai can aka zo aka buɗe ƙofa, na tura ƙofar na shiga ciki, baki na ɗauke da guntuwar sallama. Yana kwance akan dogo kujerar zaman mutum uku, ya ɗora hannunsa ɗaya akan ƙirjinsa, yayin da ɗaya hannun ya dafe goshinsa da shi. Idanunsa suna lamshe, amma na tabbatar da cewa ba bacci yake ba. Na aje tire ɗin abincin akan teburin da yake gabansa na juya zan fita. Har na kai ƙofar ficewa daga cikin falon, na jiyo muryarsa a dake yana faɗin, dawo ki ɗauki abin da kika ajiye. Me yasa? Ya yi banza da ni ba tare da ya ce da ni cikanki ba. Shirinsa bai hana na ƙarasa zancen da na ɗauko ba. Hajiya ce ta ce na kawo maka, idan ba za ka ci ba ita ya kamata ka kira ka sanar da ita. Faɗa nata ne, ni kuma cika nawa ne. Yana dasa aya nan na juya na fita daga cikin falon. A hankali nake taka ƙasa ina ɗaga ƙafafuna da kyar na koma cikin sashen Hajiya. Suna zaune tare da sa'ayan suna cin abinci, sai dai ita juya cokali kawai take yi, ban ga ta kai ko da loma ɗaya bakinta ba. Na rasa na mata sannu, ta amsa mana tare da cewa ki dafa min shayi, ba na jin daɗin jikina, ba zan iya cin komai ba. To ranki ya daɗe. Na amsa da shi a taƙaice cikin bin umarni da girmamawa. Na wuce cikin kicin ɗin na dafa mata shayin da ta buƙata, babu ɓata lokaci na kammala na kawo mata. Tana zaune akan kujera ta jingina bayanta a jikin kujera tare da lumshe idanunta da dafe goshinta da hannayenta, wanda hakan ya taimaka wajen fito da damuwar da take ciki ƙarara. Hajiya, lafiya kuwa? Sai a lokacin ta buɗe limsassun idanunta, na kuma fahimci limshe su da ta yi ashe kuka take yi. Subhanallahi, kuka kuma Hajiya, me ya zafi haka? Ta kau da guntun hawayen da suke idanunta, ta kai hannu ta amshi kofin shayin da nake miƙa mata. Ta kai bakinta ta kurɓa, ta ajiye a gefenta. Jikina a sanye na furta, ban san me yake damunki a cikin zuciyarki ba, dan sanin sirrin da ke cikin tsokar zuciya haƙiƙa wannan sai mahaliccinta. Amma dan Allah ki yi haƙuri ki cire komai daga cikin ranki. Insha Allah wata rana komai zai wuce har ma ya zama labari. Sai da ta ɗau lokaci bata tanka min ba, har na fara tunanin na tsallake iyakata ta hanyar faɗa cikin abin da bai shafe ni ba kuma bai kasance hurumina ba. Har na cire rai da samun amsa daga gare ta, sai kuma can naji ta ce, Amatullah. Na'am.
Na amsa da shi cikin nutsuwa da kulawa. Kin taɓa yin soyayya? Kin taɓa son wani irin son da kike ji kamar ba za ki iya rayuwa ba tare da shi ba? Kin taɓa tsinta kanki a cikin ƙangin so mai dabaibayi? Kin taɓa ɗaukar so da ƙauna kacokan kika ɗora akan wani ɗa namiji? Kin taɓa yin soyayya mai zurfi da sarƙaƙiya? Sai da na sauke numfashi mai nauyi, kana na samu zarafin cewa ranki ya daɗe, duk abubuwan da kika lissafa babu ko guda da ya taɓa faruwa da ni. Asali ma ni ban taɓa yin soyayya ba a cikin rayuwata. In dai abin da kika faɗa haka ne, to tabbas ba za ki taɓa fahimtar duk zancen da zan bayyana miki ba. Amatullah, so wani mugun abu ne. Wallahi ko maƙiyina bana masa fatan Allah ya jarabce shi da makauniyar soyayya. Dan ban taɓa yin soyayya ba, ai hakan ba zai sa na kasa fahimtar halin da kike ciki ba. Sai dai na sani Hajiya ban kai na ji damuwarki ba, amma insha Allah na miki alƙawarin zan taya ki da addu'a Allah ya kawo miki mafita da sauƙin halin da kika tsinci kanki a ciki. Yana dasa aya a zancen na tashi na tattare kwanukan da sa'ayan suka gama cin abinci, na kai kicin na wanke. Duk da ina jin yunwa kuma ina buƙatar na saka wani abu a ciki na, amma na kasa cin abinci saboda yadda na ga Hajiya tana zubar da hawaye. Duk da ban san takamaiman abin da yake damunta tare da mata ƙaiƙayi a cikin ranta ba, amma na tabbatar da cewa abin azimin ne. Yau haka abin fa yake, sai ka ga mutum acan acan, ka ga mutum fes fes, ka ga mutum tsaf tsaf, amma kar ka tona. Shi yasa aka ce sirrin zuciya sai mai ita. Zuciyar mutum birninsa. Kowace rayuwa da kuke gani akwai ƙalubale. Dubi da yadda Amatullah take fama da tata damuwar. Ga kuma wadda take ganin kamar ta gama dacewa, ita ma ga kalar tata damuwar. To ko ina dai haka ake. Haka za a yi ta gwagwarmaya har rai halinsa. Allah dai ya datar da mu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.